Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani labari mai taken Rayuwa ta Kaddara Ta, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke cikin wannan labari. Misalin ƙarfe 5:30 na asuba agogon Najeriya a jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Fakai. Garin Mahuta cikin dokar jeji, matashin saurayi ne wanda ba zai haura shekaru 28 ba, shine kwance a tsakiyar bola da alama baya cikin hayyacinsa. Ba ɗauki lokaci ba ya zabura ya miƙe zaune a saman bolar, sai zara idanuwa yake yana waige-waige kamar wani mai ƙoƙarin tuno wani abu. Rintsa idanuwansa ya yi tare da ƙwalla ihu, "Fatima, Fatima!" Jin dajin na amsawa sai ya ɗauka wacce yake kira ce a kusa da shi take amsawa. Ya miƙe da sauri yana ƙara waigawa tare da ci gaba da kiran sunan. Yana tafiya babu takalmi a ƙafafunsa wanda shi kansa bai san inda ya nufa ba. Tafiyar kusan mintuna 30 ne daga cikin jejin ya fitar da shi titi. Gajiya da yunwa sun bayyana a tattare da shi, wanda duk mai imani ya gan shi sai ya tausaya masa. Jikin wata bishiyar mangwaro ya jingina yana zara idanuwa, sai numfashi ɗaiɗai yake saukewa kamar an ce ya duba gefen hannun damansa ya hango teburin mai shayi inda wani mutum ke ƙoƙarin hura wuta. A hankali ya taka cikin sanda har ya isa jikin rumfar, ya rakuɓe a gefe yana kallon mutumin wanda ke faman zuba ruwa a tukunyar da ya ɗaura saman wuta. Can jikin mutumin ya bashi ana kallonsa, kawai ya ɗago suka haɗa idanu. Subhanallah, lafiya dai ko wani abin kake so? Shiru babu amsa, ya sake kallonsa da kyau domin gari ya yi haske. Kurma ne kai ko ɓatan hanya kai? Nan ma bai amsa ba, sai mutumin ya tsorata amma bai nuna wata alama ba. Kawai ya ci gaba da abin da yake yi, zuciyarsa cike da waswasi. Gajiya ya yi da tsayuwa ya zauna a ƙasa, a hankali ya fara furta, "Fatima, Fatima." Mai shayin ya tsaya yana kallon ikon Allah don bai yi tunanin yana magana ba. Matashin gajiya ya yi da ambaton Fatima ya yi shiru don kansa. Mutane masu zuwa shan shayi ne suka fara taruwa. Kowa ya zo shiga rumfar sai ya ƙare masa kallo, har wani dai ya kasa haƙuri ya ce, "Malam Sani, baƙo muka samu ne yau?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da ajiye wukar da zai yanka burodi, yana kallon mutanen da ke cikin rumfar. Ya ce, "Ganin shi kawai na yi tun da safe. Tambayar duniyan nan na yi bai bani amsa ba, sai kiran Fatima yake yi har ya gaji ya yi shiru." Duk suka mai da hankalin su wurin wannan saurayin da ke zaune a ƙasa, ya yi zurfi cikin tunani. Wani ya ce, "Allah mai iko, ai kuwa dai daga ganinsa daga babban gida ya fito. Duba da yanayin shigarsa sai ɗan ƙura da jikin nasa ya yi, babu mamaki ɗimuwa ce ta kama shi ko kuma wani abu ne ya rabo shi da gida. Amma ko ma menene, idan ɗan nan kusa ne za a gane inda ya fito." Wanda tunda suka fara magana bai saka baki ba ya ce, "Ni ban yadda da wannan mutumin ba samsam, duba da duniya ta lalace. Wa ya sani ma ko ɗan ƙunar baƙin wake ne. Tun wuri Malam Sani ka gaggauta korarsa a rumfan nan idan har kana so mu ci gaba da zuwa shan shayi." Ai kuwa nan muhawara ya ɓarke, wasu na mara ma wanda ya magana baya, wasu na ganin rashin dacewar haka, har suka gaji dan kansu aka canja wata hirar. Zuwa wani lokaci rana ta buɗe sosai, misalin 10 na safe, saurayin nan ya fara juyi a ƙasa, hannuwansa biyu dafe da cikinsa yana kakarin amai. Cike da tausayawa Malam Sani mai shayi yake kallonsa, da alama yunwa ke damunsa, sai ya haɗa masa shayi mai kauri da biredi ya nufa wurinsa yana miƙa masa. Nan ya zabura ya miƙe tsaye tare da karɓa, ya kai biredin bakinsa har da ledar yana turawa gaba ɗaya kamar wani mayunwacin zaki. Sai da ya cika bakinsa da biredin sannan ya kafa kofin shayin a baki. Bai dubi zafinsa ba ya shanye tas kafin ya yi wurgi da kofin yana sauke numfashi tare ya sarƙe shi. Malam Sani ya ce, "Ai ka ji irinta, daga gani wannan ba shi da isasshen hankali. Gashi dai bai yi kama da ɗan shaye-shaye ba. Allah ya baka lafiya." Ya koma cikin rumfar yana haɗa kayansa zai koma gida. Tare sosai saurayin nan ya rinƙa yi har sai da ya amayar da shayi da biredin nan sannan ya zube a ƙasa riƙe da ciki yana juye-juye. Malam Sani ya nufo shi da ruwa a buta ya taimaka masa ya miƙe, yana zuba masa ruwan daga saman kansa zuwa fuskarsa. Ya koma ciki ya ɗauko ƙyalle ya goge masa jiki, ya riƙo hannunsa zuwa cikin shagon har saman benci, ya kwantar da shi ya duba cikin kayansa nan ya samu paracetamol. Ya ɓallo masa guda biyu ya miƙa mai da ruwa ya shanye, ya koma ya kwanta ya takure a saman bencin nan yana hawaye, idanunsa sun yi jawur sai makyarkyata yake yi ya furta, "Fatima, Fatima." A haka har bacci ya awon gaba da shi. Malam Sani na son taimaka masa amma yana jin tsoron abin da zai biyo baya. A irin wannan lokaci da ake ciki, Musamman da babu kwanciyar hankali, dama-dama yankin su abin da sauƙi ba kamar sauran ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su ba. Zuciyarsa ya fi nutsuwa da ya bar shi a wurin nan, idan ya tashi ya ƙara gaba kawai. Da wannan shawarar ya haɗa kayansa ya nufi gida. Bacci sosai saurayin nan ya yi kafin ya farka da sunan Fatima a bakinsa. A hankali ya sauka daga saman bencin ya fito yana tafiya a hankali har ya iso bakin kasuwa. Ganin mutane sun yi yawa ne ya sa ya ruɗe, kwakwalwarsa ta cinkushe, ya rasa inda zai dosa. Sai kawai ya rufe kunnuwansa da hannayensa duka biyu, ya rintse idanuwansa da ƙarfi ya furta sunan Fatima. Hankalin ɗaiɗaikun mutane ne ya dawo kansa, yara suna ta yi masa dariya, a wautarsu mahaukaci ne. Wani mai tura baro ne ya lodo kaya, ai kuwa ya bunguje shi ya faɗa cikin kayan wani matashi, komai ya tarwatse. Matashin ya zaburo masa ya ce, "Kai, dan babarka baka gani ne? Ko shaye-shayen da kai ne yake karanta maka hauka?" Ƙoƙarin tashi yake yi amma mutane sun taru ana ta hayaniya, wanda ya sake dabarta masa ƙwaƙwalwa. Sai zara idanuwa yake yi. Matashin nan mai shago ya damƙo kwalar rigarsa, sai saukar mari kake ji tas. Ya ce, "Sai ka biya ni dukkanin abin da ka zubar a nan, ba zan ƙyale ka ba, yau sai na ga wanda ya tsaya maka a garin nan." Wani dattijo ne ya kutso cikin taron yana ƙoƙarin riƙe hannun matashin, ya ce, "Bawan Allah, ba a rayuwa haka, tsautsayi ne bai wuce hawa kan kowa ba, akan idanuna komai ya faru, bawan Allah nan ba shi da laifi. Hasali ma mai barin da ya turo shi ya kamata ka riƙe ba wannan ba, wanda da alamu sun nuna ba shi ma da lafiya." Kallon sama da ƙasa matashin ya yi wa dattijon cike da zafin kai ya ce, "Tsoho, ka riƙe girmanka, ba na son kana shiga hurumina a kasuwar nan, domin rumfarka daban, nawa ma daban. Kawai ka kama gabanka." Ganin matashin wanda ya jika da shi zai masa rashin kunya, ya kama kansa yana faɗin Allah ya kyauta. Ya koma rumfarsa wanda dama kayan miya yake saidawa. Matashin ne ya saka hannu cikin aljihun wandon saurayin, duk ya lalube babu komai a ciki, ya ce, "Matsiyaci kawai, baka da ko sisi, sun ƙare wurin shan wiwi da sigari. Ba zan ƙyale ka ba sai ka biya buhun sigar nan da gishirin da ka zubar." Hango taron jama'a ne ya janyo hankalin 'yan bijilanti da ke aiki a cikin kasuwa suka nufo wurin, nan aka buɗe musu hanya. "Me ke faruwa ne a nan?" Wani daga cikinsu ya tambaya. Matashin ya ce, "Ranka ya daɗe, ina zaune cikin shago kawai wannan ɗan shaye-shayen ya faɗo min saman kaya. Dubi ɓarnar da ya yi min." Yana magana yana nuna buhunhunan da aka zubar. Wani murmushi ɗan bijilanti ya yi, ko babu komai za su samu na cefane. Dama yau ba samu wani kes a cikin kasuwar ba. Kallon matashi da saurayin ya yi, ya ce, "Sake shi mana." Nan ya saki kwalar rigar tasa da ya riƙe, mutumin ya ƙare wa saurayin nan kallo, wanda kanshi ke ƙasa shiru, tunda aka fara hatsaniya bai iya furta komai ba. Ɗago haɓarsa ya ce, "Kai, ina hankalinka yake kai masa barna haka?" Shiru babu amsa domin ya rumtse idanuwansa. Jijjiga shi yayi ko zai buɗe idanuwansa amma shiru. "Za ka yi magana ko sai mun wuce da kai ofis?" Nan ma babu bayani, sai matashin mai shago ya ce, "Ranka ya daɗe, na faɗa muku a buge yake, da alama ya je ya yi shaye-shaye ne, shine ya shigo cikin mutane." Juyin duniya da barazana sun yi, amma saurayin nan bai buɗe idanuwansa ba, ballantana ya yi masu magana. Dan bijilanti ya kalli abokin aikinsa ya ce, "Garzali, tafi da shi ofis, idan ya ji a jikinsa zai yi magana." Kamar wani ɓarawo haka suka tasa shi a gaba, mutane 'yan ganin kwakwaf na biye da su har madaidaicin ofishin da ke cikin kasuwar. Suna shiga aka iza shi wani cikin ɗan ɗaki aka rufe. "Nan za ka zauna har sai lokacin da ƙwayar ta sake ka kai magana." Mutanen da suka biyo yawanci yara ne da almajirai marasa abun yi. Nan suka taru a waje, kowa na jiran abin da zai faru a gaba. Jami'an kuwa suka ci gaba da aikin da ke gabansu. Saurayin nan ganin kansa a cikin ɗakin ya buɗe idanu yana dube-dube ko zai tuna wani abu, amma ya kasa. Sai kawai ya zame a hankali ya zauna a ƙasa. Ya ƙura wa gefe ɗaya idanu yana ƙoƙarin tursasa ƙwaƙwalwarsa ko Allah zai saka ya tuna wani abu. Duk komai ya ɗauke, kamar wanda aka tsikara da allura ya miƙe zuwa bakin ƙofar ɗakin da ke rufe da ƙarafuna ya ƙwalla ihu yana kiran Fatima. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin ne ya zaburo masa ya ce, "Kai, nan ba gidan mahaukata ba ne fa. Idan Fatima ce uwa ka ko matarka sai ka ba mu adireshi ko lambar waya ta zo ta yi belinka, idan ba haka ba a nan za ka kwana yau." Bai wani mayar da hankali akan maganar da mutumin ke yi ba domin ba ma ya gane komai sai sunan Fatima da ya ci gaba da ambata. Har jami'in ya hassala ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga jibgarsa ta ko'ina. Ganin koge zau saurayin bai yi ba bare ya saka ransa zai ba da haƙuri, sai ma rintse idanuwansa da ya yi sosai har ya gaji da dukan nasa ya ƙyale shi. Babban su ne ya fito ganin abin da ke faruwa ya ce, "Garzali, ina Kamilu, me ke faruwa ne? Ina ta jin hayaniya." Sarawa ya yi cike da girmamawa ya ce, "Oga, Kamilu na cikin kasuwa Shine ya haɗo ni da wannan mai laifin. Tunda muka zo ya ƙi magana sai Fatima yake kira kamar ba shi da isasshen hankali ma. Duk irin dukan nan da ya sha ko alamar razana babu, ballantana ya motsa. Jinjina maganar yayi ya ce, kawo min shi ofis ɗina yanzu. Yana gama magana ya juya zuwa ofishin. ‘Yan kallo da ke waje ganin yamma ta fara yi duk suka watse. Garzali ya buɗe ɗakin sai ya damƙo hannun saurayin zuwa ofishin babbansu. Yana shiga ya sara cikin girmamawa yana jiran umarninsa. Hannu ya masa alamar da ya ba su guri sai da ya tabbatar ya fita sannan ya dawo da kallon saurin wannan saurayi. Ya ce, zauna bawan Allah. Shiru bai zauna ba kuma bai yi magana ba, idanunsa suna kallon ƙasa. Sake kallonsa ya yi kamar mai nazarin wani abu ya ce, menene sunanka? Nan ma babu amsa. Garzali ya kwala wa kira a hanzarce ya shigo yana faɗin, yassa, ka shiga cikin kasuwa ka ɗauko min mutumin da aka yi wa ɓarna yanzun nan. Kamewa yayi ya ce, an gama ranka ya daɗe, sai ya fice. Rubuce-rubucensa ya ci gaba da yi har suka dawo saurayin nan yana tsaye kuma bai ɗago fuskarsa ba. Izinin shiga suka nema ya basu sai suka shigo a tare. Ya nuna wa mai shago gurin suka gaisa. Malam, kai ne bawan Allah nan yayi wa barna ko? Harara ya banka wa saurayin tukunna kafin ya dawo da hankalinsa wurin da ake masa tambaya. Eh ranka ya daɗe, kuma da gangan yayi ko haƙuri bai bani ba. Shi yasa nake so a hora min shi kuma ya biya ni kuɗin kayana. Murmushi yayi ya ce, Malam baka son gaskiya na lura. Shi wannan da kake ikirari da ya maka barna bana tunanin cikakken mutum ne mai hankali, kuma an ce ture shi aka yi ba wai haka kawai ya faɗa maka kan kaya ba. To saboda me zaka nemi a yi masa hukunci? Mu rinƙa yi wa juna uzuri mana. Jami'an tsaro ai abokan jama'a ne kuma suna aiki ne domin kare haƙƙi, dukiya da rayukan al'umma ba cin zarafi ba. Shawara ɗaya zan baka shine ka yi haƙuri da wannan ƙara da ka kawo domin wannan cin zarafi ne babba. Su ma waɗanda suka kawo shi sun sani ba shi da laifi. Ina hasashen ba shi da hankali ma domin mai hankali ba zai yi ta tsayuwa haka babu magana ba. Kai ko da ɗan shaye-shaye ne tun a can zai nuna wata alama da zai nuna a buge yake. Malam ka yi haƙuri kawai magana ta ƙare. Jikin shi ne yayi sanyi domin ya gane kuransa ya ce, na gode ranka ya daɗe kuma na haƙura Allah ya bashi lafiya. Garzali ya haɗe rai yana hararar mai gidan nasu domin kusan koyaushe suka kawo mutane da burin karɓar wani 'yan canji a hannunsa sai ya yi ƙoƙarin kashe maganar a watse ba samu ko sisi ba. Ɗan albashin da ake basu 10,000 ne da yake ɗan sa kai ne kwanan nan ma gwamnati ta san da zamansa har ake bashi ₦10,000. Sallama mai shagon ya yi musu ya tafi, dama ya rufe kayansa ganin magariba ta gabato. Garzali kuwa ya kama hanya zai bi bayan mai shago ko zai samu wani 'yan canji na shan sigari. Mai gidan ya ce, ka fitar da bawan Allah nan yanzu tun duhu bai fara ba, ko Allah zai saka ya kai kansa inda ya fito. Yassa, hannun saurayin ya kamo har suka fito waje ya tura shi. Ya ce, ɗan baƙin ciki, sai ka tafi inda ka fito, amma ina mai tabbatar maka duk ranar da muka haɗu da kai a cikin garin nan sai na maka dukan haƙƙina da ban karɓa ba. Mugu kawai. Wannan ai idan ɗan wasan kwaikwayo ne sai ka samu lambar yabo irin wannan aktin da kai wa mai gida har ya tausaya maka haka. Shi dai yana tsaye inda aka tura shi yana ta faman kalle-kalle amma ya kasa tuno komai. Hakanan ya ja kafarsa a hankali yana tafiya har ya fice daga cikin kasuwar. Tafiya yake yi kansa na ƙasa har ya fice daga cikin gari ya dawo kan bolar da ya baro da safe. Ya nemi guri ya kwanta a takure yana rawar sanyi. Idanunsa na fidda hawaye sai juyi yake yi alamar yunwa yake ji sosai wanda ya sanadin zazzaɓi ya rufe shi. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba bacci ya awon gaba da shi. A washe gari tun da duhun asuba ya farka da sunan Fatima a bakinsa kamar jiya ya ji jejin yana amsawa sai ya miƙe yana tafiya har ya iso rumfar mai shayin nan. Babu kowa saboda ko sallar asuba ba a tayar ba. Ya nemi gefe ɗaya ya zauna a saman wani dutse a takure. Misalin 6 na safe Malam Sani mai shayi ya iso a hanzarce ya aje kayan da ya zo da su a saman tebur ya ɗauko tsintsiya zai fara shara domin har ga Allah ya manta da abin da ya faru a jiya sai ya hango mutum zaune a saman dutse. Inna lillahi, kai dama a nan ka kwana? Ko ɗago kai bai yi ba balantana ya bashi amsa. Ya ɗauki lokaci a tsaye yana kallon ikon Allah. Daga bisani ya ce, to Allah ya kyauta. Ya ci gaba da aikinsa har ya kammala ya ɗora tukunya. Saurayin nan bai ɗago kai ba. Zuwa wani lokaci ruwan sun fara zafi ya ɗiba a kofi ya haɗa masa shayi kamar jiya da burodi ya bashi. Yana ta miƙa masa bai karɓa ba sai ya ajiye a gabansa. Lokacin ya ɗago suka haɗa idanu ya sakar masa murmushi mai ƙayatarwa. Sannan ya ɗauka. Yau a hankali yake sha har ya gama. Malam Sani na kallonsa yana mamakin wannan ikon Allah. Kofin ya ɗauka ya wanke sosai ya ci gaba da aikinsa. Yau ma duk wanda ya zo shan shayi sai ya yi magana musamman mutumin jiya wanda ya bada shawarar a kore shi. Yau cewa ya yi sai ya faɗa wa 'yan sanda a zo a tafi da shi. Malam Sani ya masa tatas inda ya nuna babu ruwansa da wannan bawan Allah tunda ba a rumfarsa ya zauna ba.
Idan ma zai bar zuwa shan shayi ne, wannan duka ba damuwa ba ne. A zuciya ko ya bar rumfar yana kumfar baki. Saurayin dai sai bin su yake da idanu alamar baya fahimtar komai. Malam Sani kuwa ci gaba da sana'arsa har lokacin rufewa yayi. Dama ya haɗa sauran indomi da ƙwai da biredin da mutane suke ci su rage a leda da zai tafi ya miƙa ma wannan saurayin don ya samu na ci anjima, don a tunaninsa a nan yake yini da kwana. Bai daɗe da wucewa ba saurayin ya miƙe da ledarsa a hannu yana tafiya a hankali cikin nutsuwa, babu wanda zai gan shi yayi tunanin ba shi da hankali sai dan rashin takalman da ke kafafunsa da ƙura da kayan jikinsa suka yi. Yawo sosai yake yi a cikin garin har ya gaji dan kansa ya nemi gefen wani masallaci ya zauna, nan ya buɗe ledar ya cinye komai. Butar da ke kusa da shi akwai ruwa, ya kafa kai sai da ya shanye nan bacci ya awon gaba da shi. Kiran sallar da ya cika mai kunne ne ya tayar da shi daga bacci. Fitsari ya matse shi sosai, ya rasa yanda zai yi. Gashi mutane sun taru ana ta alwala a wajen masallacin, sai ya sulale ya koma ta baya inda ya ga ana shiga. Bai tsaya duba ko akwai mutum a ciki ba ya shige. Wani na kama ruwa kawai ya ji alamar mutum, a firgice ya dube shi ya ce, "Bawan Allah, lafiya kuwa zaka shigo ban ɗaki babu tambaya ko akwai mutum?" Bai bashi amsa ba, ya tsula fitsarinsa a tsaye a cikin wandon. A guje mutumin ya fito, ya ce, "Don Allah ku zo ku gane min ikon Allah." Wasu da basu riga sun shiga masallacin ba suka biyo shi, nuna musu inda saurayin ke tsaye yana kallon jikinsa yayi. "Kun gani ko? Ina tsakar kama ruwa ya shigo min, sai ji nayi ya saki fitsari a jikinsa." Kallo suka kare masa, wani ya ce, "Daga gani ba shi da isasshen hankali, ba ku ga kafarsa ko takalmi babu ba, gashi duk yayi datti. Malam, idan ka kammala abin da kake yi kawai ka je ka yi alwala kada mu rasa jam'i." Da haka suka watse, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Gajiya da tsayuwa yayi ya fito, bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da yawonsa a cikin gari, duk jikinsa a jike yake da fitsari. Har rana ta faɗi, kayan kuma tuni suka bushe a jikinsa. Ko da biyo tsakiyar gari, yara suka taru ana masa waƙar mahaukaci mahaukaci. Wasu daga cikin yaran marasa tarbiyya har jifarsa da duwatsu suke yi. Bai kula su ba, ya ci gaba tafiyarsa. Duk inda suka biyo sai an ƙare masa kallo, domin tsayayyen namiji ne mai kyau da nagarta. Duk da halin da yake ciki, hakan bai ɓoye baiwar da Allah ya yi masa ta cikar zati ba. Yaran ganin ya nufi hanyar jejin nan sai suka koma cikin gari. Shi kam yawo ya rinka yi a jeji har ya gaji ya dawo saman bolan nan. Kwalba ta soke shi a tafin kafa, jini ya fara zuba, bai damu ba ya kwanta abinsa, amma zugin da kafarsa ke yi masa ya hana shi bacci, sai juyi yake yi yana cije leɓe. Washe gari kafar ta riƙe ya kasa takawa, har rana ta fito, gashi yunwa yake ji. A haka ya tashi da ƙyar yana ɗingisawa, wanda sai da ya ɗauki lokaci kafin ya yi sauran mai shayi. Malam Sani da ya fito a yau bai gan shi ba, sai hankalinsa ya kwanta, ya yi tunanin ko wasu ‘yan uwansa sun tsince shi ne suka tafi da shi. Masu zuwa shan shayi ma sai zolayarsa suke yi, ina baƙonka, bai kula su ba ya ci gaba da aikinsa. Hango shi wani yana tahowa, ya ce, "Malam Sani, gafa mutumin can zuwa." Duk suka dubi inda aka nuna musu ana faɗin, ai kuwa dai shine tafe. Ganin yadda yake tafiya da ƙyar ya sa Malam Sani ya nufe shi. Ɗan riko shi ya yi da niyyar taimaka masa, ya janye jikinsa tare da sakar masa murmushi. "Menene ya same ka bawan Allah?" Bai amsa ba, yana kallon sa sai murmushi yake zabgawa. Idanun Malam Sani ne suka sauka akan kafarsa da ke da ciwon. Ya ga yadda ta kumbura sosai, sai sheƙi take yi abinka da farin mutum. Subhanallah, garin yaya haka ta faru? Allah sarki, sannu kaji, Allah ya baka lafiya. Hannunsa ya riko sai ya ji yana zarnan fitsari. Gashin kansa duk datti ya liƙe masa, haka ya daure ya taimaka masa suka isa rumfar. Ya zaunar da shi a saman dutse. Sai ya wanke hannayensa ya shiga ciki a gaggauce, ya haɗa masa shayi irin na kullum, ya kai masa, yana tsaye ya fara sha. Sai ya ɓallo masa paracetamol ya jefa cikin shayin yanda zai narke, domin ya yi tunanin a ranar farko haɗiye wannan shayin ne ya sanya shi amai. Yana gama sha kuwa bacci ya awon gaba da shi a zaune. Wani da ya zo shan shayi ne a yanzu ya ce, "Ni kam dai Malam Sani, ɗan uwan nan naka da asibiti ka kai shi aka duba shi da kyau, da alama kwakwalwarsa ke da matsala, tun abin bai yi nisa ba a magance matsalar. Kaga kafar nan ta sama sai an duba, ko da a kemis ne a wanke masa, duk jini ya bushe, kamar abu ne ya soke shi a wurin. Kada wata cutar ta shige shi daga bisani a ce za a yanke kafar." Kallon mutumin Malam Sani yayi yana nazari, ya ce, "Insha Allah zan kai shi idan na gama da mutane." Misalin ƙarfe 11 Malam Sani ya gama sallamar masu shan shayi har ya haɗa kayansa na zuwa gida, sai ya tsaya tar zuciyarsa na saka masa abubuwa da dama game da wannan bawan Allah. Yanke shawarar kai shi ƙaramin asibiti yayi a cikin ƙauyen, ko dan yanayin yadda kafar tasa ta kumbure sosai akwai yiwuwar ba zai iya takawa da kansa ba. Abin hawa ya tsayar, ya ce da mai tuƙi, "Malam, don Allah taimaka mu hau da shi saman babur ɗin, ba zai iya tashi ba, rauni ne a kafarsa." Babu musu ya Tsayuwar babur ɗinsa suka kama saurayin nan a hankali suka ɗora shi a tsakiya. Malam Sani yana dafe da shi. Mai babur ɗin ya hau ya tayar, shi ma ya hau bayan saurayin. Mu je ƙaramar asibiti na bakin kasuwa. Suna isa ya taimaka masa suka shigar da shi, aka zaunar da shi a saman benci, sai ya sallama mai babur ɗin ya dawo ciki. ‘Yan mata biyu ne zaune saman kujeru da tebur a gabansu da farin littafi. Barka dai malama, mara lafiya na kawo. Ɗayar da ke rubuce-rubuce ta ɗago idanunta tana ƙare ma saurayin nan kallo. Me ke damun shi? Malam Sani ya kalle shi. Tsautsayi ne ya gifta. Ina ga ya taka wani abu ne ya yanke shi a ƙafa, shine ta kumbura. Yana magana yana nuna ƙafar. Ɗayar da tunda suke magana bata saka baki ba, ta ce za ku sayi katin ganin likita ₦200 kafin mu duba shi. Malam Sani ya ba su kuɗin nan take. Katin ta fitar, sai ta tambayi sunansa da na babansa da kuma shekarunsa da inda yake da zama. Malam Sani ya ƙirƙiri sunan da ya dace ya ba su. Aka gama cikewa aka tura su wani ɗaki. A hankali ya kama shi, da ƙyar ma yake takawa har suka isa inda aka nuna musu da sallama. Nan ma mace ce ta amsa, wurin zama ta nuna musu. Bayan sun zauna ne ya shiga bayani. Ciwo ya ji a ƙafa shine wurin ya kumbure, kuma akwai zazzaɓi mai zafi domin ya yi amai kwana 2 da suka wuce, ga zafin jiki. Yana yawan riƙe cikinsa, wani lokacin kuma har kuka yana yi kafin bacci ya ɗauke shi. Miƙewa ta yi tare da kai hannu ta taɓa wuyansa da goshinsa domin jin yanayin zafin jikin. Ta duba ƙasan idanuwansa sai ƙafar da ta duba da kyau. Ka san nan ƙaramin asibiti ne, ba mu da isassun kayan aiki, amma za mu yi iyakar ƙoƙarinmu. Shi mara lafiyar baya iya magana ne? Wallahi malama, yanda kika gan shi ni ma haka Allah ya haɗa ni da shi. Yana yawan zuwa rumfata, ban san daga inda ya fito ba. Kawai dai na taimaka masa ne saboda Allah. Wani lokacin yana yawan kiran sunan Fatima. Na fa hasashen ba shi da isasshen hankali ne. Numfasawa ta ita ce, to Allah mai iko. Yanzu dai na rubuta allurai, za a yi masa na kwana 3 saboda zazzaɓi da kuma kashe raɗaɗin ciwon. Ɗayan kuma zai hana ƙwayoyin cuta shiga wurin. Za a wanke ciwon, sai ƙwayoyin magani da zan bayar ya sha na sati ɗaya, sai a dawo da shi a duba ƙafar tasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.